Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Koriya ta Kudu ta ɗibar wa likitocin da ke yajin aiki wa'adin yini guda da su koma bakin aiki ko su fuskanci shari'a. A Najeriya, tsadar rayuwa ta sa wasu 'yan ƙasar sun sauya yadda suke cin abinci da kuma yadda suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum.
Da ina ci sau uku a rana, amma yanzu ma sau ɗaya nake ci a rana, saboda abubuwan da sai a hankali yanzu, da sauransu, ga iyali, ga wayewa da sauransu, abin da sai a hankali.
Ba wanda canji bai zo kansa ba. In bai yadda ba, to ya kalli kansa, ya kalli kuma abokanan aikinsa, ya kalli iyalinsa.
To a ƙasar Ghana ma al'ummar ƙasar ne suka koka akan tashin farashin abinci mafi arha da ake kira dukunu a cikin ƙasar.
Ka sai da kunu kuma sai ka sayi tankwa kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ghana sai bayan Allah, kasan duniya da ya sa Ghana addu'a domin shiga saka mai wuya.
To za mu kuma je jamhuriyar Nijar domin jin dalilin da yasa ake samun tsaiko wajen sake buɗe wato iyakar da ke tsakanin ƙasar jamhuriyar Jeme wato jamhuriyar Benin. Amma yanzu ga labaran duniya. Gwamnatin Koriya ta Kudu ta yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan dubban likitocin da ke yajin aiki idan ba su koma bakin aiki ba a ƙarshen wannan rana ta Alhamis. Ta kuma ce za ta dakatar da lasisin aikinsu. Kusan kashi 3 bisa 4 na ƙananan likitocin ƙasar sun fice daga ayyukansu a makon da ya gabata. Likitocin da yana adawa ne da shirin gwamnatin ƙasar na ƙara yawan ɗaliban da ke karatun likitanci a kowace shekara.
But doctors argue this won't fix the shortages already being
Wakiliyar BBC ta ce likitocin na ganin cewa matakin ba zai shawo kan matsalar ƙarancin likitocin da ake fuskanta a yankunan karkara da kuma sashin ba da kulawar gaggawa ba. Likitocin dai sun dage da cewa ya kamata a fara shawo kan kurakuran da ke tsarin kiwon lafiyar ƙasar da suka hada da rashin biyan su albashi mai tsoka da kuma yanayin aiki. Kotun Kolin Amurka ta amince ta yanke hukunci akan ko za a iya gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a gaban shari'a akan zargin yunkurin soke zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2020 da 2020. Tuni dai kotun ɗaukar ƙarar wato tuni dai wata kotun ɗaukar ƙara ta yi watsi da buƙatar da Mr. Trump ya shigar a gabanta akan cewa yana da rigar kariya a matsayinsa na shugaban ƙasa. A wani labarin kuma, wata kotu a New York a jiya Laraba ta ki amincewa da buƙatar Mr. Trump ɗin na jinkirta biyan tarar dala miliyan 450 don aikata zamba. An dai gano cewa tsohon shugaban ƙasar Amurkan ya yi ƙarya game da darajar dukiyarsa domin kaucewa biyan haraji da inshorar lafiya. To a yau ne kuma shugaba Biden da Donald Trump za su je kan iyakar Amurka da Mexico domin bayyana matsayinsu akan batutuwan da suka shafi shige da fice gabanin zaɓen shugaban ƙasar Amurka na bana. Yayin da bakin haure miliyan 2.5 ne suka shigo cikin ƙasar ba bisa ka'ida ba daga iyakar ƙasar da ke kudanci a bara. Har yanzu batun na cikin abubuwan da ke jan hankali a siyasar Amurka. Ana dai sa ran cewa shugaba Biden zai nemi ƙarin tallafi daga majalisar dokokin ƙasar domin inganta tsaro a kan iyakar ƙasar. Shi kuwa Donald Trump ana tsammanin cewa zai rufe iyakokin ƙasar tare da korar bakin wato haure idan an sake zaɓarsa a matsayin shugaban ƙasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa gwamnatin Cuba ta nemi a taimaka mata wajen samar da madara ga yaran da ke cikin ƙasar a karon farko a tarihinta. Buƙatar wadda aka miƙa a hukumance ga hukumar samar da abinci ta duniya a bara, wani ɓangare ne na ƙoƙarin da ƙasar ke yi na samar da abinci ga al'ummarta yayin da take fama da durƙushewar tattalin arziki.
At the end of last year, the Cuban government asked for support in continuing the supply of powdered
Wakilin BBC ya ce a ƙarshen shekarar da ta gabata ne gwamnatin Cuban ta nemi a taimaka mata domin ta iya ci gaba da aiwatar da shirinta na samar da madara ga yara masu shekaru ƙasa da 7. Gwamnatin Cuban dai ta ɗora alhakin matsalar ƙarancin abincin da ake fuskanta a cikin ƙasar akan takunkumin tsawon shekara wato tsawon shekaru da Amurka ta sanya mata. To Faransa na gab da zama ƙasa ta farko a duniya da ta amince da zubar da ciki a matsayin 'yanci da tsarin mulki ya ba mata. Bayan da Majalisar Dattawan ƙasar ta kaɗa kuri'a da wato da gagarumin rinjaye domin amincewa da ƙudurin. Wata sanata ta jam'iyyar Green Party ta bayyana farin ciki akan matakin da Majalisar Dattawan ƙasar ta ɗauka.
Tout le monde disait que puisque le président du Sénat était contre, alors on n'y arriverait pas.
Ta ce kowa ya ce tunda shugaban majalisar dattawa na adawa da ƙudurin, to ba zai samu amincewar majalisar ba, amma a yau mun nuna cewa mata ne suke da wato suka fi ƙarfi. A watan da ya gabata ne majalisar wakilan ƙasar ta amince da ƙudurin. A ranar Litinin mai zuwa ne dai ake sa ran za a gabatar da ƙudurin a gaban wani zama na haɗin gwiwa da za a yi tsakanin 'yan majalisun, inda ake sa ran kashi 3 bisa 5 na 'yan majalisun za su goyi bayan ƙudurin ya koma doka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, to kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, kotun kolin Amurka ta amince ta yanke hukunci akan ikirarin da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi cewa doka ta ba shi kariya daga fuskantar kotu saboda yunkurin sauya sakamakon zaɓen shekarar 2020. Kotun kolin za ta saurari bayanan dukkanin ɓangarorin a cikin watan Afrilu mai zuwa. Ga fasarar rahoton wakilinmu na arewacin Amurka, Peter Bowes.
Donald Trump yana fuskantar tuhumar aikata manyan laifuka daban-daban, ciki har da dambawar da ta kai ga magoya bayansa sun kai hari a zauren majalisar Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2021. Masu gabatar da ƙara sun ce yana da hannu dumu-dumu a zagon ƙasan da aka kitsa na neman kawo cikas ga zaɓen shugaban ƙasar wanda Joe Biden ya lashe. Mr. Trump ya ce babu yadda za a kai shi ƙara saboda matakin da ya ɗauka a matsayin shugaban ƙasa, domin kuwa aikinsa yake yi. Tuni dai wata kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da wannan ikirari na Mr. Trump, wanda ke cewa doka ta baiwa shugaban ƙasa kariya akan duk matakin da ya ɗauka a lokacin mulki. Ya kuma jaddada cewa duk matakan da ya ɗauka matakai ne da ya ɗauka saboda kishin Amurka da jama'arta.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton Peter Bowes. To shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda yanzu haka idan akwai wani babban batu da ke addabar 'yan ƙasar wanda suke kwana kuma suke tashi da shi, shine yadda za su samu ɗan abin da za su ci da iyalansu sakamakon tsadar rayuwa tun bayan janye tallafin man fetur da sabuwar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi a ƙasar. Wasu dai na kokawa akan cewa tsananin da suke ciki ya tilasta musu neman abinci a cikin bola a birnin Legas. Daga Legas ga rahoton wakilinmu Umar Shehu Elleman.
A bayyane take cewa kusan gida ɗaya ne da a yanzu ba su sauya tsarin sanwar da suke ɗorawa ba. Tun bayan da tsadar rayuwa ta tura mafi yawa daga 'yan ƙasar, musamman 'yan rabana ka wadata mu, suka sauya taku kan abubuwa da suke ci da kuma sauran wasu buƙatu masu muhimmanci. Wani malami da na samu gwanin cin abubuwa masu daɗi kamar shinkafa da naman kaji da farfesu da kuma kwalbar Coca-Cola a kusan kullum a baya. A yanzu ya ce tun bayan janye tallafin man fetur rayuwa ta ƙi daɗi.
Da ina ci sau uku a rana, amma yanzu ma sau ɗaya nake ci a rana, saboda abubuwan da sai a hankali yanzu, ga sauransu, ga iyali, ga wayewa da sauransu, abin da sai a hankali.
Zaka ji wasu suna cewa sun daina shan Coke, sun daina cin kwai, sun daina ɗora wasu abubuwa da haka.
Gaskiya yanzu ma haka dai fiya watan ma a halin yanzu an iya cewa ɗaya naira 50 ake sai da shi. Wa'ansu ma ruwan da suke zuwa suna sha saboda cewar halin rayuwa da aka shiga yanzu, saboda abubuwan sai a hankali. So yanzu ma dai gari ma ake ci da sauransu, yanzu garin ma kuma yayi tsada.
Ina ga nama?
Ta nama ake yanzu, kai daga dan samu abin da zaka ci da dan abin da sauran ka sha ruwa ka bi da ruwa.
Ba wannan malamin ne kaɗai ya sauya cimakarsa da harkokinsa na yau da kullum ba. Wasu kan bi bola-bola ko Allah zai sa za su iya samun ɗan abincin da aka zubar cikin bola.
A nan kuma na zo wajen wasu mutane a da sukan je su sayi abinci a kwanonsa a daban-daban, to amma kuma yanzu na zo na ga na samu wato sun haɗa wato hannu suna dafa abinci. Me yasa na ga kuna dafa abinci haka?
To al'amarin ƙasar ce ta nuna haka, dole mu dafa abinci. Domin yau in kana neman nan, in ka ce kai saya za ka yi, to faɗan abin da ka samu wato bai isa ka je ka sai abincin ba. An shiga tsadar rayuwa ta harkokin fitar kuɗi, to shi ya saka muke haɗa kuɗi mu dafa abincin nan mu ci.
Kamar ku nawa ne za ku ci wannan abincin?
To yanzu dai da ita dai abin dafawa muka yi, mun samu kamar ci gaba ne a hakan, to za mu ci kamar mu huɗu.
To kai kuma malam, me zaka ce?
To yanzu dai kam gaskiya sai dai godiya ga Allah. Tsakani ga Allah za ana cikin wani hali yanzu.
Saboda na ganka kamar bakin naka ka gama cin abinci kenan.
Ni mangwaro ne na Samu na maneji na ɗan tsotsa.
Mangwaro kuma?
Eh, mangwaro ba saboda Abinci to muna nan muna maneji.
Abinci fa? Kana ci sau uku a rana?
To, ranka daɗe, da dai muna ci, amma yanzu muka samu muka ci sau biyu ma ai mun gode ma Allah. Kai dai ka ji cikin kare ya ɗan ɗauka kawai. Eh.
Amma kana da wani fargaba akan wannan abu?
Gaskiya akwai fargaba, saboda mu dai yanzu gaskiya ba mu dai san inda wani al'amari ya nufa ba, sai dai Allah.
Su kansu masu kasuwanci a birnin Lagos na kokawa cewa uwar jarin da suke juyawa a yanzu na karewa sakamakon yadda kasuwa take karɓe uwar kuɗin.
Da kasuwa muna yin shi muna samun riba, amma yanzu ba riba saboda kuɗin ya yi yawa. Za ka je ka yi kasuwa, ka kai kuɗin kasuwa kamar an ƙwace ma. Saboda me? Saboda da kana ganin in ka je kasuwa ka sai na 15,000 za ka iya samun riba. Kuma wannan kasuwan da ka gani na yi a da ₦10,000 sai in cika shi da yawa, amma sai in sa 18, 17 kuma bai cika ba. An bani kaya la yasminu wa la yughni min ju'in, ma'ana bai kai ba bai dawo ba.
Wani malami da na tambaya ya ce abin da ya rage wa talaka yanzu shine ya fito domin bayyana fushinsa, wanda burinsa shine sakonsa ya kai ga gwamnati kuma ta yi aiki da shi.
Ba wanda canji bai zo kansa ba. In bai yadda ba to ya kalli kansa, ya kalli kuma abokanan aikinsa, ya kalli iyalansa. Saboda me? Saboda hauhawar rayuwa da komai yake. Abin ya zama kamar shekaru na da abin da ya hau sama baya saukowa. Addu'a da bayi na gari ya kamata su yi shine Ubangiji Allah ya hore mana yadda za mu yi a dukkan halin da za mu samu kanmu.
Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa ta shirya fito da hatsi mai yawa domin tallafa wa talakawa domin amfani da gudunmuwar gwamnati na kayayyakin cimaka kan wannan batu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda manyan jam'iyyun adawa sun fara tofa albarkacin bakinsu akan matakin da gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauka na aiwatar da rahoton Stephen Oronsaye da ya ba da shawarar rage wasu hukumomin gwamnati da kuma haɗe wasu don rage kuɗaɗen da ake kashewa. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce matakin abin a yaba ne, duk da cewa gwamnatin su ce ta samar da rahoton a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Malam Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar na ƙasa, ga kuma abin da ya shaida wa Imam Sale.
Muna na'am da shi, muna maraba da shi, kuma muna alam na shara da shi, saboda rahoto ne wanda gwamnatin PDP ta kafa. Saboda haka abu ne wanda yanzu mu ko an guje mishi an dawo mishi. Muna alam na shara da shi, kuma ko da mu ne ke gwamnati, babu shakka za mu yi wannan. Ko banza kwamitin tamu ce, mu ne muka ga dacewan ma'aikata da a ba da shawara abubuwan da suka dace a daidaita a daidaita, wayanda suka dace a yi gyara a yi gyara. Dama ita gwamnati abu ce wacce ke iya ci gaba, ba lallai sai jam'iyya guda take mulki ba. Ba za mu ce sun yi sata ba, amma muna yabo ga tunanin da suka yi a wannan gaban na ganin ya dace a ce an yi wannan abu da muka daɗe muna korafin a yi. Saboda haka ba jam'iyya ba ce mu ko mutane wayanda ba sa ganin alheri mu rufe idanunmu da duk alherin da ƙasa ta samu ko ci gaba da aka samu kamar na wannan mu ce ba mu yarda da shi ba. Wannan a wannan gaba muna yaba ma gwamnati kuma mun yarda da shi 100%.
Malam Ibrahim Abdullahi, mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar hamayya ta PDP. To ita kuwa jam'iyyar hamayya ta LP ta yi kira ne ga gwamnatin Najeriya akan ta yi adalci wajen aiwatar da rahoton. Dr. Tanko Yunusa shine kakakin jam'iyyar, kuma ya yi wa Habibu Adamu ƙarin bayani.
Mun fito da wannan manufofinmu da ake kira manifesto ɗin nan a lokacin da aka tsaya takara 2022. Mun ce insha Allahu idan Allah ya bamu mulki za mu yi amfani da wannan takarda don mu gyara tafiyar mulki a Najeriya. Sun kwaikwayo mu ne don su amfani da ita, ba su a cikin takardar su ai. Da yawan abubuwan da suke yi suna fitowa ne su furta baki cewa za su yi wasu abubuwa, amma har yanzu ba mu gani su a ƙasa ba. In dai za su yi amfani da wannan rahoto su yi mana adalci tsakaninsu da Allah, zai taimaka wa Najeriya kuma zai taimaka wa 'yan Najeriya. Amma dan Allah dan Annabi kar su wa 'yan Najeriya ƙarya wasu kuma su kasa, domin sun daɗe suna hakan nan. Idan aka yi amfani da a ƙwaƙwalwa yadda ya kamata, a misali yanzu nan baki VIO da road safety, duk aikinsu akan motoci ne kuma akan hanyoyi za su iya aron gama da juna. Shi yasa ake samun kashe kuɗi da bai kamata ba akan ayyukan da mutum ɗaya ko mutum biyu zai iya yi. To wannan shine za a haɗa su guri ɗaya su zama guda ɗaya. To wannan kuma bai nuna cewa dole za a kori ma'aikata ba.
Dr. Tanko Yunusa, kakakin jam'iyyar hamayya ta LP a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa.
Da irin tasa.
A wannan makon ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince a aiwatar da rahoton kwamitin Stephen Oronsaye da ya bayar da shawarar haɗe wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati waɗanda ayyukan su ke da alaƙa a wani mataki na rage kuɗin da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati.
Ba wai an yi wannan abun ba ne dan ana son kawai a kori ma'aikata, a'a, a gyara su, wanda za a haɗa su a haɗa su, wanda za a ware a ware, wanda za a ɗauka daga wata ma'aikata a kai wata ma'aikata a kai.
A watan Afrilun shekarar 2012 kwamitin ya gabatar da rahoton mai shafi 800, sai dai gwamnatocin baya sun gagara aiwatar da shi.
Ba da za a yi ka ce za ka yi aiwatar da wannan rahoto ba tare da ka haɗa kai ga 'yan majalisu ba, an gyara wasu dokokin da suka haifi waɗannan hukumomi.
To ko menene cikakken bayanin rahoton wannan kwamiti da abubuwan da ya kunsa? Sannan ya aiwatar da rahoton zai shafi ma'aikata da ma'aikatan da ake cewa za a haɗe ko a rage su? Waɗannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Ta madalla, da fatan za ku turo mana da ra'ayoyinku a hanyoyin da aka saba. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin za mu koma Najeriya domin jin yadda ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin 'yan fashin daji masu hamayya da juna a jihar Zamfara. To amma yanzu bari mu je makwabciya jamhuriyar Nijar, inda 'yan kasuwar ƙasar ne da ke shigowa da kaya suka koka da wani mataki da hukumar kula da tashar jiragen ruwa ta Kwatano ta ɗauka da ya kawo tsaiko ga buɗe iyakar ƙasar da Benin, wato da iyakar ƙasar da ke tsakanin ƙasar Benin da jamhuriyar Nijar. 'Yan kasuwar sun ce wasu kuɗaɗe na ajiyar kaya ne hukumar ta umarce su su biya kafin su ɗauki kayansu zuwa Nijar. Alhaji Muntari Alhaji Garba ɗan kasuwa ne kuma ya yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani.
Akwai matsaloli kwance ƙasa waɗanda ba duk mutum ne ya san da su ba, amma su waɗannan hukumomi da shike sun tashi tsaye wajen 'yanto 'yancin 'yan kasuwanmu, suna bibiyar yadda za a yi ƙasar Benin ta cire kuɗin gardiennage da suka kama kusan miliyar 70 abin da ya yi sama, wanda 'yan an ce 'yan kasuwanmu su ba da su ba su da su, kuma ta sai sun hwaɗi. Kayan da a cikin kwantina ba su biyan kuɗin gardiennage ga halin da ake cikinsu, tunda muna da kwantina 13,600 a ƙasar Cotonou. To saboda haka wannan shine dalilin da yasa Nijar ba ta buɗe ba sai an tabbatar da an cire waɗannan kuɗi da ake son 'yan kasuwanmu sai sun biya. Mu kuma ba za mu yarda mu biya waɗannan kuɗi ba alhali ba mu ne abin ya shafa ba. Kenan waɗanga al'amura na kuɗin gardiennage ya kamata ta cire shi sans condition, kuma inda hali ma ya kamata a yi dédommagement 'yan kasuwar ƙasarmu.
Tuntuɓa hukumomin jamhuriyar Nijar kin ne kuka yi kan dalilin da yasa, ko a'a daga ɓangaren Benin kin ne kuka samu wannan labari na cewa ana neman a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ka zayyano a sama ne shi yasa ba a buɗe boda ba ta Nijar?
Akwai wata ƙungiya da ake ce ma wadda a gare mu mu 'yan kasuwa ta Syndicat des Transporteurs na tsakanin jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin. To wannan ƙungiyar su suka je suka bincike ainihin bature wanda yake kula da port ta Cotonou, shi ya tabbatar da cewa tilas sai an biya waɗannan kuɗaɗe na gardiennage, kuma shi ya ba da wannan chiffre na kwantina 13,600 waɗanda suke a can port ɗin Cotonou.
Su wa'annan kuɗi waɗanda aka ce 'yan kasuwa su biya na ajiya, a ƙa'ida dama ya kamata a ce kun biya su ne kawai saboda dai kun ga cewa takunkumi ne aka azama Nijar, ba saboda laifin ku ba ne ba.
In mutum ya kawo kayan shi, akwai kaman wata ɗaya ne Ake ba mutum kafin ya ɗauke kayan shi, kafin su shiga cikin gardina shi. To yanzu wata ɗayan ya wuce, alhali kuma ECOWAS ita ce ta rufe wannan abun. To yanzu ya za a yi a ce mutane su biya tun da ba laifinsu ba ne? Su koma can mutanen Benin da su da sai da yawo abin da sun ka shirya su shibka su boce su sha mutane lahiya su ɗauko kayansu. Abin da ya kamata a biya na ƙa'ida wanda an ka sani na tun fil azal shi ne ya kamata a biya.
Alhaji Muntari Alhaji Garba, ɗan kasuwa a jamhuriyar Nijar. To a ƙasar Ghana, al'ummar ƙasar ne ke nuna damuwa akan tashin farashin abinci mafi arha da ake kira dukunu. A baya-bayan nan ne masu sana'ar haɗa wannan abinci suka ce za su fara sayar da shi ba tare da niƙaƙƙen tattasai ba kamar yadda aka saba saboda tsadar tattasan. Wannan al'amari dai ya janyo damuwa tsakanin matasa masu ƙaramin ƙarfi. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam daga birnin Accra.
Masu iya magana kan ce ana wata sai ga wata. Yayin da al'ummar ƙasar Ghana ke kukan tsadar rayuwa, sai kuma gashi masu sana'ar yin dukunu, ɗaya daga cikin abinci mafi shahara da kuma arha a birnin Accra, babban birnin ƙasar ta Ghana, sun fara cewa yanzu za su fara sayar da shi da kunun ba tare da niƙaƙƙen tattasai ba kamar yadda suka saba. Da kunu dai wani abinci ne da ake sarrafa shi da masara kuma ake cin sa da niƙaƙƙen tattasai kamar miya da kuma kifi ga masu ikon yin hakan. Sai dai farashin da kunun ya tashi daga CD 1 zuwa CD 3, har wasu wuraren ma har CD 5. Abin dai bai tsaya nan ba, inda yanzu ake fara shirin sayar da shi gaya babu niƙaƙƙen tattasai. Tuni dai ma'abota wannan abinci a birnin Accra suka fara gunguni da ƙorafe-ƙorafe.
Ni ne mai Kano jikan Malam Sharabatu a ƙasar Ghana, Accra Sabon Zango. Masha Allah, gaskiya masu da kunu wallahi ina goyon ra'ayinsu 100%. Kaga shi da kunu ko da yaushe gwamnati duka idan ya zo sai ya yi kamfen a ciki. Shi ne abincin da mutumin Ghana, haifaffen Ghana yake alfahari da shi, kuma yake ganin cewa shi ne wanda idan kana da ɗan kuɗin kaɗan kaɗan za ka sai da kunun ka ci ya ishe ka kuma ka sha ruwa ya kai ka har yamma. To amma yanzu Allah na tuba, da kunu ma da muke san shi 50 pesewas da 1 CD 50 pesewas, amma yanzu da kunu CD 5.
Ni ne naku Sa'id Abdulrahman Tal daga nan ga kasan Ghana a Shama. Shin ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, masu da kunu kuma za su sayar da kunu, an sayar da kunu a sai ko kuma daban. Shi da Ghana ya shiga saka mai wuya. Ka sai da kunu kuma sai ka sai tankwa kuma, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ghana sai bayan Allah, kasan duniya da ya sama Ghana addu'a domin mun shiga saka mai wuya.
Eh, sunana ne Redondo. Kuma ni wanga annoban da ya soko muna ko bala'i ne yake so ya soko muna gari, ni ban taba gani ba tun da na tashi da aka haife ni, ban taba gani irin wannan. Wai ka sai da kunu kuma ka sai tankwa, a Allah kiyaye. Ina ga wanga wani bala'i ne yake so, amma wanga bai dace ba sam sam sam. Bai kamata a ce an sai da kunu kuma a sai tankwa ba. Sam ban yi da ra'ayi, ban goyi bayan wannan abin shawaran.
Ni ne Abdul Nasir. Eh, gaskiya wannan wanga da mutanen gaske ga ya kawo damuwa sosai. Gaskiya tun a lokacin da aka haife ni, lokacin duka in ka sayi dokunu duka ana baka ki, ana baka tankwa da abubuwa, amma yanzu ka sayi dokunu kuma ka sayi tankwa, ai bai taba faruwa ba ai. Wallahi ba wannan wangan da bai ba kuma.
Yanzu ne dai ƙasar Ghana take farfadowa daga taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni da ta fada a cikin shekaru da dama, wanda ya jefa ƙasar cikin ha'ula'in tsadar rayuwa, inda al'ummar ƙasar suka tsunduma cikin mawuyacin halin matsatsin tattalin arziki, yayin da farashin abinci da na kayan abincin yake ƙara tashin gwauron zabbi. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Ta waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. To bayanai daga dazukan jihar Zamfara na cewa ana ci gaba da gwabza faɗa tsakanin ƙungiyoyin 'yan fashin daji masu hamayya da juna. Bayanai sun ce 'yan fashin daji kusan 50 ne suka mutu, cikinsu hadda riƙaƙƙu biyar a cikin ire-iren waɗannan faɗace-faɗacen. Akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Munir Sani, wani ɗan jarida mai bincike akan lamuran da suka shafi 'yan fashin daji a jihar ta Zamfara. Ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Idan ka auna da rikicin da ya faru na ranar 24-25 ga watan nan na biyu shekara ta 2024, za a ga rikici ne da ya faro asali tun daga shekara ta 2018, inda Alhaji Miyaye, wanda dabar shi take ƙauyen Maɗaci a ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar Katsina, ya ba ma Umar ɗan Najeriya, wanda dabar shi take ƙauyen Rafi gabacin Mada da ke ƙaramar hukumar Gusau, shanu guda 40 domin ya yi masa kiwo. To ba shi wannan dabbobin nan, sai kuma Allah ya sa aka kashe shi. Sai ƙanin shi Alhaji Baldu ya zama shine yake jagorantar wannan daba. Ya zo ya ansa shanunsu a shekarar da ta wuce, aka ba shi guda 10. Bana da ya dawo ya ansa, suka ce babu wannan magana. Shi ya sa Alhaji Baldu ya ce tunda babu shanu, to dole ya ansa AK AK na yaran ɗan Najeriya. Haka ya biya rinka tattarawa. To wannan abu bai yi ma shi kanshi ɗan Najeriyan daɗi ba, sai ya kira Ado Aleru, shine suka je suka kwanta masa da tawagar shi a tsakanin Hayin Alhaji da Tafkin Ƙazai, inda suka kashe duka waɗannan mashinan, musamman mashin 20 na farko da kuma mashin 20 na biyu da suka zo, amma mashin 10 su sun fita. Lissafin da muka samu, an kashe mutum 43. To wannan ya sa dukkansu sai ya zama rigimar ta zama ɓangare biyu, ɓangaren Ado Aleru da kuma Dogo Gide. Shi Dogo Gide shi yana mara ma Alhaji Baldu baya ne. To wannan rikicin yanzu haka yana nan yana daɗa ta'azzara ƙwarai da gaske, domin suna neman junansu domin su kashe.
To da yake ka ce wannan rikicin na ci gaba har yanzu ba tsayawa ya ba, wannan na nufin kenan ana ci gaba da kashe-kashen kenan tsakanin waɗannan ƙungiyoyin na 'yan fashin daji?
Iya cewa ana ci gaba ko abin ya ɗan tsaya yau, saboda shi Dogo Gide ya riga ya zo ya ƙwace dabar Mun Haye da ke ƙaramar hukumar Tsafe, wanda shi Ado Aleru dabar shi ce, amma Halilu Sububu ya zo ya shiga tsakiya, inda aka turo Alhaji Riskuwa ya ansa makaman da shi Ado Aleru ya ansa, ya maida ma Dogo Gide da mashinansu. Amma wannan fitinar yanzu ma aka fara ta, saboda idan ka kalla yadda ƙarfin Alhaji Baldi yake, ba mutum ba ne ordinary a cikin barayin daji da za a ce wai an kashe shi an kwanta lafiya hakan nan, a'a. Domin idan ka kalli Mun Hayan ma, an so a gwabza, banda jirgin sama na soji da ya zo ya jefa makamai, kowane ɓangare sun kuma fitowa.
To kenan tunda faɗan na ci gaba kenan, adadin waɗanda ake kashewa ko kuma waɗanda suke mutuwa ko raunata na ƙaruwa kenan.
Gaskiya yana ƙaruwa, saboda idan ka kalla banda wai kashe mutanen isu isu, da kwai dukiyoyi da suke bi suna ƙonawa, musamman wanda ya tara hatsi irin na Ado ɗin a dajin Mun Haye.
Manar Sani, wani ɗan jarida mai bincike akan lamuran da suka shafi 'yan fashin daji a jihar Zamfara. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice.
Rahotanni daga Jamus sun nuna cewa Bayern Munich na zawarcin dan wasan bayan Liverpool Andy Robertson a wannan bazarar, sakamakon bayanan da ake samu cewa Alphonso Davies ya ci yarjejeniyar fatar baki da Real Madrid. Robertson mai shekara 29 ya sauya shekara daga Hull City zuwa Liverpool a shekara ta 2017 akan kuɗi fa miliyan 8 kacal, kuma ya zama gagarumin dan wasa a tawagar Jurgen Klopp. To har yanzu dai muna filin wasan na Allianz Arena, inda aka sake samun labarin cewa Bayern Munich ta fara nazarin jerin sunayen da suka hada da Roberto De Zerbi na Brighton da Xabi Alonso na Bayer Leverkusen da kuma tsohon kocin Jamus wato Hansi Flick, a yayin da ta fara neman wanda zai mai gurbin Thomas Tuchel. Xabi Alonso dai shine kan gaba a waɗanda club ɗin ke zawarci, inda mahukuntan ƙungiyar suka bayar da cikakken goyon baya a kansa, amma babban abin da zai kawo cikas shine zawarcin da Liverpool take wa tsohon dan wasan nata. An samu labarin cewa tsohon kocin Real Madrid Zinedine Zidane ne ke kan gaba a jerin sunayen da sabon mai hannun jarin Manchester United Sir Jim Ratcliffe ke nazari don mai gurbin Erik ten Hag a matsayin kocin ƙungiyar. Har ila yau sunan kocin Brighton Roberto De Zerbi ya fara yawo a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda United ke nazarin mai gurbin Ten Hag. Dan wasan bayan Crystal Palace Marc Guehi zai yi jinyar makonni 8 bayan da aka yi masa tiyata a gwiwa. Guehi mai shekara 23 ya ji rauni a rashin nasarar da Palace ta yi a hannun Brighton a ranar 3 ga watan Fabrairu, kuma a mai gurbin sa minti na 27. A halin yanzu dai Guehi ba zai buga wasannin da Ingila za ta yi da Brazil da Belgium ba a wata mai zuwa. Wasannin su na ƙarshe kenan kafin koci Gareth Southgate ya bayyana sunayen 'yan wasansa na gasar cin kofin nahiyar Turai. Yanzu kuma sai mu leƙa fagen wasan tennis, inda ɗan wasan Birtaniya Andy Murray ya bayyana fatarsa ta sake buga gasar Olympics kafin ya ritaya.
When the time's right.
Ya ce idan lokaci ya yi, mai yiwuwa zan ce wani abu kafin in buga wasana na ƙarshe ko kuma gasar ƙarshe, amma ko zan yi bayani watanni kafin wannan lokacin, ban sani ba.
Ahead of time, I don't know.
Dan wasan mai riƙe da kambun Grand Slam uku ya ce nasarar da ya akan Roger Federer a gasar Olympics ta shekara ta 2012 ita ce nasara mafi girma da ya taɓa samu a rayuwarsa.
Ta gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma nan da minti 30 za mu sake dawowa wato a shirinmu na hantsi. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar wanda ya haɗa shirin da Daniel Ochai wanda ya haɗa mana sauti. Ni Raliya Zubairu ke cewa mu haɗu a shirin hantsi.